A ranar Ashura, lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya ga yamma ta yi, sai ya fara kiran manya daga cikin dakarunsa yana cewa: Ya Muslim bin Aqil, ya Hani bin Urwa, ya Habib bin Muzahir, ya Zuhair bin Kayyin, ya Yazid bin Muzahir, ya Yahya bin Khasir, ya Hilal bin Nafim, ya Ibrahim bin Hussein, ya Umair bin Muda'i, ya Asdul Kalbi, ya Abdullahi bin Aqil, ya Muslim bin Musaja, ya Dawud bin Dirimma, ya Hurrur Riyah, ya Aliyu bin Hussein, ya zaɓaɓɓun jarumai, ya mazajen fama. Imam Hussein alaihi salam ya saurara ya ji shiru ba wanda ya amsa masa, sai ya ce, ya ina kiran ku ba za ku amsa mun ba, ya ina magana ba kwa jina? Ina in bacci kuke yi ina so ku farka, shin ko kun canza daga son shugabanku ne za ku taimake ya ba za ku taimake shi? Ga mata nan, 'ya'ya da jikokin manzon Allah sun galabaita saboda rashin ku. Ya ku masu daraja, ku tashi daga baccin nan naku, ku tashi ku ba da kariya ga iyalan manzon Allah daga azzalumai macuta. Amma ina, mutuwa ta yi gaggawar ɗauke ku, ba don haka ba da ba za ku yi jinkirin amsa kirana ba, kuma da ba za ku hannu ga taimakona ba. Ga mu nan akan hanyar zuwa gare ku, za mu iske ku a inda kuke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa musibata. Sai Imam Hussein alaihi salam ya juya ya tafi zuwa ga mata da yara, ya tara su ya musu huɗuba da wasiyar bankana. Wurin ya kuɗe da kuka da gunji. Ya yi ta lallashinsu, ya rungumi ‘yarsa Sukaina a ƙirjinsa ya lallashe ta, sannan ya canza tufafin jikinsa ya sanya wasu. Imam Hussein alaihi salam ya tunkari makiya cikin tsananin raunin jiki da ƙishin ruwa, amma jarumta da ƙarfin halinsa ta sa ya yi ta fafatawa da su tsawon lokaci, ya kashe da damansu. Da suka fahimci in sun tsaya yin faɗa da shi da ɗaiɗai zai ƙarar da su, sai suka yi shawarar far masa. Ƙishin ruwa ta tsananta ga Imam Hussein alaihi salam, ƙirjinsa ya ɗau zafi sosai, bakinsa ya bushe kamar karmami, maƙogwaronsa kamar zai fashe saboda ƙishi. Sai ya durƙusa don ya gaji, sai wani la'ananne mai suna Abul Hatuf Aljafi ya harbe shi da kibiya a goshi. Kibiyar ta runtse a goshin Imam Hussein alaihi salam, da ƙyar ya zare ta, sai ya dafa wurin ya ce, ya Ubangiji, kana ganin halin da nake ciki na abin da waɗannan mutanen ke aikatawa gare ni. Imam Hussein alaihi salam ya zabura ya miƙe ya faɗa cikinsu yana saransu da takobinsa. Su kuwa suka rinƙa yi masa ruwan kibiya ta ko'ina, ya riƙa tarewa da jikinsa, sai wata kibiya ta zo a guje ta cake sa a leɓensa. Ya kama zai cire, sai ya ji tsananin zafi, sai ya ce, bismillah, la haula wala quwwata illa billah. Yana cirewa sai ya ji saukar wani dutse a goshinsa, ya fasa masa goshi, jini ya rufa masa fuska. Yanzu idonsa ya rufe baya ganin komai. Sai ya sa hannu zai share jinin da ya lulluɓe fuskarsa, sai kawai ya ji saukar wata mummunan kibiya mai baki uku ɗauke da guba a ƙirjinsa. Kibiyar ta nutse a ƙirjinsa, yayi yayi ya cire ta amma ya kasa. Nan take ya faɗi ƙasa ta baya, idanunsa suna kallon sama, ya ce, bismillah wa billah wa ala millati rasulillah. A nan ne ya yunƙura ya fisgo kibiyar da ƙarfi ya cire ta, sai gashi ta fito da naman ƙirjinsa, jini ya rinƙa bulbulowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa musibata. Na rantse da ina nan a ranar Karbala, Imam Hussein, zan baka fansar jinina. Sai Imam Hussein alaihi salam ya tashi zaune, ya tari jinin da hannayensa biyu ya watsa sama, ya sake tara da hannayensa biyu, ya shafa kai da wuya da gemunsa da jinin, ya ce, na rantse da Allah a haka zan je in haɗu da kakana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rina da jini a jikina.
Shi ne zai yi shari'a da ku a ranar alkiyama. A nan ne ya yunƙura ya fisgo kibiyar da ƙarfi ya ciro ta, sai gashi ta fito da naman ƙirjinsa, jini ya birka bulbulowa. Imam alaihi salam ya tashi zaune, ya tari jinin da hannayensa biyu ya watsa sama. Ya tara ya cika hannayensa, ya shafa kai da wuya da gemunsa da jinin, ya ce, "Na rantse da Allah, a haka zan je in haɗu da kakana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rina da jini a jikina, hannu ɗaya dafe da ƙirji, ɗaya kuma tokare da takobi." A haka Imam Hussein ya yi ƙura ya miƙe ya ce, "Shin akwai mai tausayin da zai tausaya wa iyalan manzon Allah? Shin akwai mai taimakon da zai taimaka wa zuri'a mai tsarki? Shin akwai mai ba da gudunmuwa ga 'ya'yan Batula? Shin akwai wanda zai kawo ɗauki ga hurumin manzon Allah?" Sai Shimr bin Jiljaush la'anatullahi alaihi ya daka wa dakarunsa tsawa ya ce musu, "Me kuke jira da shi ne?" Sai kuwa suka far masa ta kowane sashi. Zur'ata bin Sharik ya sare shi a kafaɗar dama, wani ya sare shi a kafaɗar hagu. Imam Hussein alaihi salam ya yi tangal-tangal kamar zai faɗi. Sai Sinan bin Anas Annakha'i ya soka masa mashi a kwiɓinsa. Sai da mashin ya nutse, ya zara mashin ya sake soka masa a ƙirjinsa. Imam Hussein alaihi salam ya dafa wurin kenan, sai ya ji saukar wata kibiya mai dafi a wuyansa, sai ya faɗi a zaune. Ya juya hagu da dama bai ga kowa ba, sai ya ɗaga kai sama ya ce, "Ya Ubangiji, kai ne shaida, ka ga yadda suka aikata wa ɗan annabinka." Bayan Imam Hussein ya faɗo daga kan doki, sara da suka suka yi masa yawa, sai jini ya ɗebe shi ya suma. Da ya farfaɗo sai ya kama karanta wata addu'a yana munajati da Ubangijinsa. Sai Umar bin Sa'ad ya daka wa dakarunsa tsawa ya ce, "Ku hutar da shi daga wahalar nan." Sai wani da ake kira Kawul bin Yazid al-Ashbi la'anatullahi alai ya diro daga kan dokin, ya sa wuƙa ya guntula kan Imam Hussein. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa musibata. Assalamu alaika ya Aba Abdullah. A wata ruwaya kuma Shimr bin Jiljawshin la'anatullahi alai ne ya yi tsalle ya jira akan ƙirjin Imam Hussein alaihi salam, ya sa wuƙa ya diddira ya guntule masa kai, ya ɗaga kan sama ya kwara ihu ya ce, "Ku shaida a wajen sarki don a yi mun biya na musamman." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa musibata. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Aba Abdullah, ranar haihuwarka da ranar shahadarka da ranar tashinka a filin kiyama. Lallai azzalumai za su ɗanɗani sakamakon da suka aikata a wannan rana. Wannan shine musiban da jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Imam Hussein alaihi salam ya fuskanta a filin Karbala. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladul Hussein wa ala ashabil Hussein. Allahumma al'an qatalatal Hussein wa qatalata auladul Hussein wa qatalata ashabil Hussein. Allahumma al'anhum jami'an.